الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الأكرم محمد المصطفى وعلى أهله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا ممتحنة امتحنك الله الذي خلقك قبل أن يخلقك، فوجدك لما امتحنك صابرا. وزعمنا أن لك أولياء ومصدقون وصابرون بكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وصيه، فإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتصديقنا لهما لنبشر أنفسنا بأننا قد طهرنا بولايتك. السلام عليك يا زهرة. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wayannan kwanaki da muke a cikinsu, muna a kwanaki na tunawa da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda rayuwarsu ciki take da darussa, darussa kuma abin koyi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala tun daga kan mahaifinta ya sanya su a matsayin uswa hasana, wanda uswa tana nufin abin koyi, wanda za ka yi koyi da shi a zancensa, a aikinsa, kuma ya zama hatta a mawaƙif za ka dinga fidda mawaƙif irin nasa. Wato su a matsayin masu tarjama ne na wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya zama an rayu. Wannan maudu'in da aka ba da na cewa turjiya ga ɗugat, wato ɗagutu, Sayyida Zahara ramzi ce daga cikin rumus na wannan unwani ɗin, na wannan aiki ɗin. Bai ɓuya ba cewa a bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abubuwa da yawa sun faru, wa'anda wa'annan abubuwa ɗin sun kasance wato ainihin jarabawa a cikin al'ummar Annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ya jarabci al'umma bayan wafatin Annabi domin ya bambance waɗanda suka yi imani da gaskiya da kuma waɗanda suke munafukai. Wanda tun bayan tafiyarsa sai zama an caccanza wato wasu abubuwa da ya ba al'umma a kai, kama daga Saƙifa, ya zama cewa an rusa wato abin da ya gina a yawmul Gadir, hajin bankwana da yi. Duk da wannan rusawa ce ta khilafa ta zahiriya, amma wannan muƙamin ilahi da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bashi, wato shi imam yana nan, an bi shi ko ba a bi shi ba. Sai zama daga cikin waɗanda suka yi turjiya, suka kangare wa waɗanda suka canza abin da Annabi ya tabbatar, a tashin farko akwai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tare da kuma ƙalilan na daga cikin wato sahabbai wanda ba su wuce uku ba zuwa huɗu, wanda suke tare da shi Imamu Ali akan wannan wasilcin da Annabi ya bari. To amma manzo sallallahu alaihi wa alihi ya kasance Allah yana sanar da shi abubuwan da za su abu. Da hasken Allah sai ya zama cewa Annabi ya iya riskar Me zai faru a bayan babu shi, wanda ya tabbata ya labarta wannan abin da zai faru, kuma ya yi wasilci ga Imam Ali alaihi salam na ya zai fuskanci wannan abin idan ya faru. Akwai nau'uka na irin wayannan ruwayoyin da suke nuni ga wasilcin annabi ga Imamu Ali a makaranta ta Ahlul Bait, ma'ana a makaranta ta Shi'a. To amma ba zan kawo su ba, zan tafi kai tsaye zuwa ga abin da ya zo daga ‘yan uwan Ahlus sunna a littattafansu mu'tabarai, cewa annabi ya yi wannan wasilci ya kuma labarta ma Imamu Ali abubuwan da za su iya faruwa ko kuma za su faru, ba wai za su iya faruwa ba, abubuwan da za su faru bayan babu shi. Alhakim a cikin Mustadrak nashi ya fitar yana mai cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi qala li Ali alaihi salam, amma innaka satalqa ba'di jahda. Qala Ali alaihi salam, fi salamatin min dini. Qala fi salamatin min dini. Wato annabi ya gaya wa Imamu Ali cewa zaka ci karo da musiba da jarabawa mai tsanani a bayan babu. Sai yake cewa Imam Ali yake cewa ina a cikin aminci na addini na, ma'ana duk jarabawar da zan fuskanta zai zama ina nan akan addini na, ma'ana ba zan girgiza ba, imani na ba zai taɓu ba, ba zan yi ridda ba misali. Sai annabi ya bashi garantin cewa kana nan a bisa addini yadda Allah subhanahu wataala yake buƙata. Wannan Mustadrakul Hakim ya fitar da shi juz'i na 3 shafi na 140, wanda Az-Zahabi ya inganta wannan hadisi. Haka zalika Al-Muhibbu Dabari shi ma ya fitar a cikin littafinsa na Ar-Riyadun Nadra, juz'i na 2 shafi na 210 yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi qala li Ali alaihi salam dhagha'inun fi suduri aqwam la yabdunaha illa min ba'di. A cikin kirazan wannan al'umma akwai ƙiyayya da gaba cike, amma ba za su bayyana wa'annan abubuwan da suke ji ba sai bayan babu. Mana wannan abubuwan ƙiyayyar da suke da ita ga Imamu Ali sun yi tanadinta har zuwa bayan wafatin manzon rahama. Annabi ya ce to ba za su bayyana wa'annan abubuwan ba sai bayan babu ne. A kuma wata magana ta daban ta annabi, wanda shi ma ya zo a cikin Kanzud Daqa'iq na Manawi a shafi na 177, yake cewa ya Ali innaka satubtala ba'di fala tuqatilanna. Ya Ali, lalle ne kai innan za a jarabce ka a bayan babu ne, to kada ka yi yaƙi. Mu a namu ruwayoyin an kawo illa na rashin yin yaƙi, shine ma'ana sai idan ya samu mataimaka wanda a ruwaya ai nuni zuwa ga mutum 40. Idan ya samu wa'annan adadin da za su iya tsayuwa su fuskanci bata ta wannan al'umma ɗin, to su tsayu. Amma in babu, ga irin wasilcin da annabi ya yi masa cewa za a ƙwaci haƙƙinka, za a yi maka ta'addanci, za a saukar da bala'o'a a kanka. To amma mu ne maka wasilci da haƙuri da dakewa da juriya. Imamu Ali a aƙaliya irin ta Ahlus sunna zai iya zama wato normal saura irin sahabbai, ma'ana zai iya zama ya aikata abin da ba shi ba, tunda har annabi a cikin ruwayoyinsu yakan zartar da wasu abubuwa waɗanda sun fita daga milla. To amma mu a bisa dalilai na hankali da kuma dalilai da suke daga nassi, Imamu Ali masumi ne daga cikin masu. Shi kuma masumi baya saɓawa umurni na Allah da manzo. Ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Imamu Ali yana a cikin ɗabaƙa ko kuma shine wato ɗabaƙa farko a ɗabbaƙa umurni na Allah subhanahu wata'ala da kuma manzansa. Ana marhala ne ta hibzin wato saƙo na Allah subhanahu wata'ala. Saƙon nan na Allah wata rana yana buƙatar jawabi ne a wayar da kan al'umma, wata rana yana buƙatar ƙwami ne a fita a fafata, wata rana kuma yana buƙatar mi haƙuri, marhala marhala. Abin da ya kamata shine mai fahimtar zuruf da yanayin da ake ciki, ka gano wace irin wazifa ta hukunka. Mun san wazifar annabi a lokacin marhala ta Makka kafin zuwa Madina, kafin a yi izinin jihadi. Annabi ya fuskanci abubuwa da dama kuma ya haƙuri a ya fuskanci hujumi na Abu Lahab, zai dinga duk inda annabi ya sanya ƙafa zai sanya ƙafa. Annabi ya ƙulla ya warware, ya tuhumi annabi da hauka har sai da Allah ya wanke shi. Al'umma za su zo su sun ji labarin annabi, za su zo daga ƙasashe, in suka haɗu da shi sai ce ya san shi, ɗan familin su ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, da haka ina ba ku tabbacin yanzu haka magani muke mishi, taɓaɓɓe ne, da haka kakku yarda da mutane su koma. To bayan wannan kuma har an kai ga a taɓa jikin shi misali, ko jifa, ma'ana a jefe shi da duwatsu, ko kuma a fasa kansa ko haƙori, duka wasu abubuwa ya fuskanta. Yana sallah a ɗauko tumbi ko kuma kayan ciki na dabbobi a ɗora mai, a rasa mai zuwa ya ɗauke su sai da ta zo ta yi. Yana sallah akwai wata ruwaya da ta zo cewa yana sallah akwai wani mushrikin da ya zo ya taki kansa. Annabi yake cewa da ya ɗago sai da ya ji kamar idanunsa su fita saboda wannan takun da ya ji. Amma duk ana marhala ta shanyewa. So idan addini ya buƙaci haƙurinka a wannan marhala, ba a buƙatar yaƙinka, ba a buƙatar maganarka. In kuma ya buƙaci maganarka a wannan marhala, ba a buƙatar haƙurinka, ba a buƙatar shirinka, ba a buƙatar yaƙinka, wannan magana ake buƙata. In kuma ya buƙaci yaƙi a wurinka a wannan marhala ɗin, to yaƙin za ka yi. Kai abdu ne a gaban maula, da zatinka da duk abin da ka mallaka mulki majazi, iko ne na Allah, shi yake da dama ya sarrafa. Kuma Allah subhanahu wata'ala yakan jarabce bayansa muminai domin mi ya kai su zuwa ga wani mataki mai girma. To, kad ya zama a ilimin halittu da annabi kaza zai faru, kamar yadda Allah zai sanar da shi, amma kuma Allah ya yi wannan ne da ya jarabta shi, shin zai yi taɗibiƙin abin da ake buƙata ya taɗibiƙi ko kuma a'a ba zai yi ba. Kamar yadda ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da Ismail. Ya ga cewa ya yanka, an gaya wa Ismail alaihi salam ya sallama ya bi. A ilimin su menene cewa za a yi wannan yanka? To sai ya zama imtihani ne a gare su. Imtihani a gare su. Sai Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su, daga ƙarshe sai ya zo musu da abin da yake saɓanin abin da ya sanar da su. Abin da yake a ba da kenan a aƙidan mu.
So daga ƙarshe sai Allah ya ɗaukaka darajar Ibrahim, ya kai shi matakin imami bayan ya ci jarabawa. To haka Imamu Ali da yake kan matsayin isma, yake kan matsayi na imami, wato yake da matsayi na imamanci, to dukkanin wasu ibtila'at za su sauka a gare shi, kuma shi yaƙinan zai ci jaraba. A wannan marhala Imamu Ali ya rasa, mun ce a cikin namu ruwayoyi an sa ƙaidin adadin wasu ansar in akwai su a motsa ana iya yi. To ya rasa adadin wa'annan, ya zama da sulɗa da al'umma baki ɗaya dukkansu sun bauɗe mawa Imamu Ali, sun bashi daga shi sai ‘ya'yansa, sai mutum biyu uku cikin sahabbai da matarsa. A lokacin sai da Zahara ta tsaye da wazifar me ta wayar da kan al'umma akan su dawo ma tafarki madaidaici. Shin hujja ba ta ƙare a gare ku ba tun a Gadir? Amma in ta zo da magana sai a ce ai su wani sun riga ku, da ba su riga ku ba, da lalle mun amsa. Yaushe su wani suka riga su? Su da tun wa anzir ashira ta kal aqrabi ne aka tabbatar da su tun kamin zuwan su wani. Aka yi ta nanata ana ta shimfiɗa. To sai zama rashin ansar yana iya sabbaba komai. Ko ba a kashe Imamu Ali ba, yana iya sabbaba a kashe Imamu Hassan, a kashe Imamu Husaini, a kashe kuma Sayyida Zahra. Kuma a wannan marhalar ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata baki. Sai zama Sayyida Zahra ita ce ta shanye dukkanin wa'annan masa'ib din, ta tsallakar da addini, kuma sai ta bar wasu alamomi wa'anda isharori ne ga masu hankali. Da yawa sun yi ta muhawala ta su yi inkarin mazlumiya na zaluncin da an kai ma Sayyida Zahra, amma kuma abin bai karɓar inkari, saboda haƙiƙa ce tabbatacciya ta faru. Haƙiƙa tabbatacciya ta faru. Daga cikin abubuwan da suke kawa na cewa batu wani zai iya kafewa akan cewa tunda ba a samu sahihiya ingantacciyar ruwaya da ta yi bayanin tafasil ɗin abin da ake ji daga bakin 'yan shi'a ba, to wannan abin bai zama dalilin cewa ya faru ba. Mu kuma sai muke cewa ba hujja ba ne dan ba a samu ruwaya ta hanyar makarantar sahabbai ba ta Ahlus sunna akan afko wani abu ya zama cewa wai abin bai faru ba. Musamman ma sun share shekara 100, ƙarni guda, suna a cikin doka hanami rubuta hadisi. A farko farkon mulki na khalifa na farko ya tattara hadisan annabi guda 500 ya ƙona. An sa duk wanda yake da hadisi ya kawo, ya kawo, ya kawo, aka tattara aka ƙona. To hadisan nan 500 da aka tattara aka ƙona aka rasa, sai zama yanzu a duniyar musulmai ruwayar da ake ruwaitowa daga Abubakar bata wuce ingantatta, bata wuce 140 da irin biyu ko uku ba. To ka auna yanzu, a zamaninsa ya tattara ruwaya 500, ya tattara ruwaya 500, sai zama 100 da wani abu suka tsira, sauran 200 da wani abu ko 300 duk an rasa su. Ko? To, ko ka sani cewa abin nan da kake inkari yana daga cikin sauran wayanda aka rasa? Imamu Ali da ya lizimci annabi tun kamin bi'itha har bayan bi'itha, ya kasance yana tare da shi kusan shekara 33, thuluthin ƙarni, wanda da Imamu Ali zai ruwaici ruwaya, a ce kawai kullum ruwaya ɗaya zai ruwaita daga annabi, me zai faru? Zai zama cewa ya ruwaici kusan ruwaya 12,000. Amma a zo a ce an tattara ruwayoyinsa gaba ɗaya a duniyar suna 500 da wani abu, kuma 50 ne ingantattu, kuma Muslim da Bukhari sun yi ittifaƙi ne akan guda 20 kawai. Muslim ya zo da 11, Bukhari ya zo da 8 ko 9. Duka sauran wayannan zantukan ina suke? Haka an rasa. Ita sai da Zahra ba amma maganarta, ba ka ji daga gare ta. Sannan ta yaya dama su da suke da sulɗa, musamman Umayyawa, sun taka rawa sosai a wurin wada'in hadisai, a wurin lalata sanadin hadisi, a wurin lalata madumuni matanin hadisi. Yanzu daga cikin irin maruwaitan da ake ruwaitowa hadisai daga wurinsu a wurin Ahlus sunna akwai irin Ash'ath ibn Qais, wanda yana daga cikin shuyukh na rijalul hadith, kuma yana daga cikin shuyukh ɗin Imam al-Bukhari. Ya kasance yana daga cikin jagororin runduna ta Imam Ali a yaƙin Siffin. Ya bai wa Imamu Ali matsala gaya a yaƙin Siffin, ya nace sai ya ga cewa an tsaida yaƙin da ake yi da Muawiya. Kuma sai Imam ya yi tahkim ɗin da suke buƙata a yi. Sannan kuma a yayin da Imam ya so ya ayyana Abdullahi bin Abbas a matsayin wanda zai ce wakilce su, still ya khalafa ma Imam Ali a wannan. Suka gabatar da Abu Musa Ash'ari. Haka bayan yaƙin Nahrawan ya saba wa Imam. Imam yana son ya koma ya yaƙi Muawiya, shi kuma Ash'as ɗin nan shine ya tsaye dinga yaɗa propaganda a cikin mutane, yaƙi ya an daɗe ana yaƙi, an gaji, an yi mi, sai zama runduna ta Imam duk gwiwoyinta sun yi sanyi. Ma'anawiyat na sojojin Imam aka rasa. To yanzu irin wannan shi kake tsammanin, irin wannan sai ka karɓi addini a wurin shi, irin wannan sai ka karɓi addini a wurin shi. Da su irin Imran bin Hittan al-Khariji, wanda yake koda Ibn Muljam akan sarar da yayi wa Imam Ali, yana ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyablugh min dhil arshi ridwana. Wato yana jinjina sarar da Ibn Muljam yayi, har yana cewa kai me wannan sarar da ta fito daga wani taqi mai tsoron Allah, wadda bai nufi komai ba da wannan saran sai dan ya samu yardar Allah da ita, asarar Imam Ali. Ya ci gaba da cewa inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu awfal bariya inda Allah mizana. Yake cewa ni kan ina tuna shi wani lokaci sai in ma lissafa shi a cikin wanda ya fi mutane samun rabo a mizani gobe kiyama, saboda wannan saran da yawa Imam Ali. To duk a galabiyar shuyukh na Bukhari daga irin wayannan ne, da yawan marwaitansu daga irin wayannan ne, wayanda suke ilanin nasibanci da adawa ga Imam Ali.
Alin nan da annabi ke cewa ma'al haqq wal haqq ma'ahu, babu mai son sa sai mumini, babu mai kin sa sai munafiki. To yanzu wayannan da suke wayannan maganganun akan makasa Imamu Ali, a cikin masoya zaka sa su ko cikin munafikai? To daga wurin munafiki za mu karɓi addini? Sannan kana tsammanin munafiki ya ruwaito abin da ya faru akan Imamu Ali, akan zaluncin da aka yi masa da ahlinsa? Sannan sai mu jefa tambaya ga Bukhari. Ya kai Bukhari, billahi alaika, yanzu da a ce Ibn Muljam Umar ne ya kashe, ko kuma Ababakar, ko kuma Uthman, za ka sanya shi a cikin shuyukh ɗinka, za ka karɓi hadisi, za ka ruwaito hadisi daga gare shi cikin siƙatu ɗinka? To me yasa a wurin na Ali da irin su Uthman bin Haris, wanda ka zama duk sahiya sai ya yake yana neman kusanci da Allah da la'anta Imam Ali sau 70, duk yana cikin shuyukh na Bukhari. To dan ba a samu ruwaya da ta yi bayanin irin wannan ta'addancin da aka yi wa Sayyida ba, shin zai zama abin mamaki ta hannun wayannan? Sannan wayancan ruwayoyin da aka rasa ta hanyar Imamu Ali, shin an rasa su ne gaba ɗaya ko kuma a'a akwai hanyar da akwai su? Akwai hanyar da akwai. Ƙillar nan da suka wanzu daga tare da Imamu Ali, ‘ya'yan nan nasa sun karɓi duk abin da yake hannunsa na daga ilimi da ya jiyo daga manzo. Haka kuma suka ci gaba da gadawa ‘ya'yansu, suka ci gaba da gadawa ‘yan shi'a su ƙilla. To idan a hanyar ku ruwaya bata tabbata ba, ba abin mamaki ba ne, bal ma tabbatuwarta ne zai zama mu'jiza. Mu kuma ba abin mamaki ba ne da an rasa, saboda mu tun ƙarnin farko, tun bayan wafatin annabi, ba mu hannu da dawwana hadisi ba, kuma muna karɓa wurin Ali, wannan da yake cewa inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di kitabullah wal itra. Ali shine a gaban su. Da haka sai zama misali, sai ya zama mu muna da hanya mu'tabara wadda take labarta cewa ga abin da ya faru da Sayyida Zahara tiryan tiryan, kuma muna da ilimin hadisi. Bancin yadda malamanmu suke daƙaƙawa a sha'anin hadisi da karɓar hadisi, a cikin nasu akwai wannan tadqiqi ɗin. Ko sai da hu'i ɗaya muka ɗaga yadda yake tadqiqi a harkar ruwaya da hadisi, ban tsammani a samu wani rikici. Sai ya zama muna da ruwaya mutabar, ba ya kitabu Sulaim ba da ake ta ƙaryata shi. Adalar da za ka wa kitabu Sulaim shine ka tafi akan sanadin hanyar sa bai inganta ba, to abubuwan da suke ciki ya za ka mu'amalanta su? Ka yi mu'amala da su a abin da in ya dace ka yi bincike akan duk abin da ya zo, ko in ka samu tabbaci akai sai ka yi aiki da shi, in baka samu tabbaci ba ka yi watsi da shi. To ba ya kitabu Sulaim wannan hadisar ta zo ba. Hadisa Dalailul Imama Dabari ya kawo ta, wanda insha Allah za mu yi bayani. Da yawan malaman da ake kawowa suna inkarin abin a makaranta ta Shi'a, malamai sun bayyana sun ci karo da shubha ne akan Ibn Sinan. Shin Abdullahi bin Sinan ne ko kuma Muhammad bin Sinan? A wurin wasu Muhammad bin Sinan da ifi ba za a da ifi ne, amma Abdullahi bin Sinan thiqa ne bila shakk, an yi ittifaki akan wannan. To sai zama a sanadin ruwayar a Biharul Anwar ya cire suna sai ya bak alkunya, sai kawai ya ce Ibn Sinan. To amma in ka koma inda ya ɗauko cikin Dalailul Imama na Tabari, Ɗabari namu, shi ɗabarin ya ambaci wani Ibn Sinan ake nufi, ya ce Abdullahi ibn Sinan. Wannan da ba a da shakku a kai a kansa. Da haka wannan shaksiyar da ake tajjaye a kanta ya tabbata da siƙatta ake magana, ma'ana Abdullahi ibn Sinan. To ruwaya daga Imamu Ja'far Sadiq, bayan an auna ta, ta hau hisabi, ta hau mizani, duk da ake aunawa ta tsira. Imamu Ja'far ya tabbata daga Imamu Ja'far Sadiq yana ba da labarin abin da ya faru da mahaifi da mamarsu. Kawai sai kai ka zo dan Bukhari bai inganta ba, dan Muslim bai inganta ba, dan wa bai inganta ba, sai mu ƙi amsa. Wanda daga cikin wanda suka rubuta tarihi, suka yi umarni a rubuta tarihi, duka kusan Umayyawa ne. Daga cikinsu ana umurta wani da ya rubuta tarihi, yake cewa to shi dai zai ci karo da falalolin Ali. Yana tambayar khalifa ɗaya daga cikin khalifofin Umayya daidai wannan lokaci, zai ci karo da ruwayoyi suna yabon Ali da Ansar, ya zan yi da su, ya ambace su? Khalifa ya ne shi, kakka yadda ka ambace su, sai in ka same shi a ƙasan wuta sannan ka ambace su. Kiyayya su da Imamu Ali bayyanan na cewa da Ansar kuma suna kiyayya da su ne saboda Ansar da yawan sun kasance tare da Imamu Ali. So mu dawo bisa miƙidarin abin da muka ittifaki da mu da ku akan shi, shine an je an yi tahdidin gidan Sayyida Zahra, an yi kashafin gidan Sayyida Zahra. Gidan nan da ya zo, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. A ruwayoyi da dama annabi ya tabbatar da matsayin wannan gida, wanda har sahabbai sun karrara sun tabbatar. Annabi bai shiga wannan gida sai bayan izinin masu wannan gida. Ya yi sallama, ya kwankwasa, an ba shi izini sannan ya shigo. Wanda wannan aiki ne annabi ya aikata shi aikace. Aikin annabi menene? Sunna. Ma'ana girmama wannan gida sunna ne. To yau kawai sai a waye gari, wani ya zo ya kawo hari cikin wannan gidan da annabi ka girmamawa. Duk da an samu su ta ƙoƙarin su wanke, ai harin da aka kai ba an kai shi ba ne don a cutar da su, an kai hari ne kamar Ibn Taymiyyah, wai an kai hari ne domin idan akwai wani haƙƙi Imam Ali ya ɓoye shi, sai a fito da shi a bawa ma'abuta haƙƙi haƙƙinsu. Kaga ne yana tuhumar Imam Ali da mi zalunci, wanda duniya ta shaidi adalarsa. Nasibanci ya bayyana ƙarara. Wannan tawilin daga gare shi ɗaya yake, wani bai gabace a shi ba. To, kawai sai ya zo, yanzu misali Ibn Abi Shaiba a musannaf nasa ya kawo cewa a yayin da aka yi bai'a ga Abubakar bayan wafatin annabi, da Imamu Ali da Zubair sun kasance suna shiga inda Sayyida Zahra salamullahi alaiha, suna shawartar ta al'amari, ya za a yi ya zama al'amura sun daidaita, sun dawo a muhallinsu. To yayin da labari ya riski Umar na wannan abin da ke faruwa, sai Umar ya fita ya je ya sami Sayyida Zahra. Ya ce, ya binta Rasulallah, wallahi ma min ahadin ahabbu ilaina min abiki. Wallahi babu wani daga cikin mutane da ya fi soyuwa a gare mu fiye da mahaifinki.
Wa aimullah ma zaka bimani'i in ijtama'a ha'ula'in nafar indaki in amartahum an yahriqa alaihim albayt. To amma wallahi ina rantsuwa da Allah, wannan soyayyar da muke wa baban naki ba za ta hana mu idan muka sake ganin wayannan mutanen suna shiga gidan nan naki ba, mu yi umarnin a ƙona gidan a kansu. Wani mawaƙi yake cewa a tadda'i hubban nabi wa taksuru babal wali. Za ka yi da son annabi kuma ka je ka karya ƙofar wali wasiyinsa gidan bid'atun minni. Ina soyayya take? In ma ta tabbata wannan abin ya kore ta. Falamma kharaja ja'uha, falamma kharaja Umar, bayan Umar ya fita sai suka zo mata. Faqalat ta'lamuna anna Umar qad ja'ani wa qad halafa billah la in uttum la yahruqanna alaykum albayt. Kun san cewa Umar ya zo ya gaya mana cewa wallahi in dai kuka dawo zai zo ya ƙona wannan gidan akan ku. Kun san cewa ya zo? Wa aimullahi la yamdiyanna lima halifa alayhi. Ina rantsuwa da Allah zai aikatar da abin da zai iya alƙawari. Sai da fa ta ba da tabbacin fa zai fa aiwatar da abin da ya alƙawari. Fansarafu rashidina farawa ra'ayukum wala tarji'u ilayya. Ku je, sai suka fita suka ce kada ku je ku dubi ra'ayoyinku ba sai kun dawo zuwa gare ni ba. To wannan musannaf nas ya kawo, wanda in aka je aka duba da isnadin da shi tarjama ta rijalus sanad din a abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaito ya kawo, to zaka tarar da ingancin wannan ruwaya. Umar ya zo ya yi tahdidin zai wato ainihin zai ainihin wannan banna din. To mu tsaya iya tahdidi. Yanzu abubuwa za su bayyana mana kirikiri. Mu kwatanta ɗaya daga cikin malaman da ake da su a yankunan, sai hukuma ta zo ta yi ƙalubalen kai hari gidan. Shin wannan ihtiramin gidan ne ko kuma tozarta gidan? Ɗalib almajiran wannan malamin za su karɓa? Ai ya ma sha faruwa ko? An yi ta yin wannan, ɗalibai suna nuna ƙin yadda su. To me yasa kuke ƙin yaddan ma wa'annan ku yaddan ma wa'ancan? Mutane suka haɗu suka tsaye da wa'ancan, mutane suka haɗu suka tsaye da wa'annan. So saboda in takaita, ya tabbata a wurinsu an yi hari wa Sayyida Zahara, an kai hari, an yi tadidin gidanta, an kai hari, an sa wuta a gida. To batun kadiyar Muhsin da sauransu ba wai babu ba ne a masadir ɗinsu. Zahabi an kawo cewa yana zaune, wani ya zo yana karanta mishi cewa Umar ya sa ƙafa ya shuri Sayyida Zahara sai da ya zama ta yi ɓarin Muhsin. Akwai, ba wai babu ba ne, sai dai sun inganta ko ba su inganta ba, abin mamaki ba ne. Wada in Umayyawa suna da runduna ne na masu wada'in hadisi. Wada'in hadisin nan kuma in farashi ke da hadisi, in kana son hadisin da zai tuke zuwa ga annabi farashin shi kaza, in zuwa ga wani sahabi ne farashin shi kaza, sanadi. Sannan matanin ma ba za a dinga lalata. Don ko a cikin In ka bibiyo silsilar waɗanda suka kawo cewa Umar yayi Abubakar yayi nadama akan wasu abubuwa uku, daga ciki hadda ƙona gidan Sayyida Zahra da hari gidan Sayyida Zahra, yayi nadama akan waɗannan abubuwa. Akwai waɗanda ba su ambace kashful bait din ba, wai suna ƙin su ambata, sai suka bar shi mudumar a rufe. Amma Allah ya ga dama sai wannan abin ya bayyana, wasu sun kawo. To mu a tamu hanya daga Imamu Jafar Sadiq, in muka koma muka ce wannan Ibn Sinan din Abdullahi Ibn Sinan ne. In mutum ya koma daga Biharul Anwar ya koma zuwa Dalailul Imama, ya kawo cewa an Abi Abdullah alaihi salam qala qubidat Fatimatu alaiha salam fi Jumadal Akhirah. Mana an ɗauki ran Sayyida Zahra, ta yi wafati a cikin Jumadal Akhirah, yawma thulatha li thalithin khalawna minhu, wato a ranar Talata 3 ga wata, sanata 11 min al-hijra, shekara ta 11 a yayin hijira. Wa kana sababu wafatiha, Imam na bayanin sababin wafatinta, anna Qunfadhan maula Umar lakazaha bi na'al saifi bi amrihi. Qunfudh ɗaya daga cikin yara na Umar, bayan Umar yaransa, ya dake ta da wato ainihin ƙotayya, za a ce na kan mana da kan takobi wanda ƙarfe ne. Bi amrihi, Imam yana tabbatarwa da umarnin wa Umar. Fa asqatat Muhsina wa maridat min zalika mardan shadida, sai ya zama ta yi ɓarin cikin Muhsin, ta yi rashin lafiya ta dalilin wannan dukan da aka mata, ta yi rashin lafiya mai tsanani. Ta yi rashin lafiya mai tsanani. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya ci gaba da cewa walam tada ahadan mimman azaha yadkhulu alaiha, bata bar wani daga cikin wayanda suka cutar da ita ba, wanda ya tabbata a hadisi cewa Fatimatu bid'atun minni, man aza ha faqad azani, ko wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Shi kuma me hukuncin wanda ya cutar da annabi? Azaba mai tsanani a Alƙur'ani tabbatatta. Sannan wadda ta kai muƙamin yarda da yardatta da fushi da fushinta, kana ganin a banza kawai Allah zai ɗauka ya bata, ma'ana za ta yi fushi a son rai, za ta yi yarda a son rai? To ya tabbata a cikin Bukhari har tabbat duniya ba ta magana da su, tana fushi da su. Ruhima meye sababin? Masumiya Fatima salamullahi alaiha ba za ta yi fushi da su ba bisa son rai, ba za ta yi fushi da su ba bisa kawai ƙiyayya. Dole akwai abin da suke. To ta tafi tana fushi da su. Me ma'anar fushinta? Fushin Allah. Ma'ana Allah yana fushi da su. Wa kana ar-rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi sa'ala amiral mu'minin an yashfa'a lahuma ilaiha. Wasu mutane biyu, Abubakar da Umar, sun Sun zo wa Imam Ali suna tambayarsa, ya ce wato ya je ya nema musu ita ta yarda su shigo inda take. Sun sake taro ma kansu wani bala'i, saboda za ta sake tabbatar musu tana fushi ne da su. Suka ta ce musu falamma dakhala alaiha fasa'alaha amiral mu'minin, sai Imam Ali ya tambaye ta, ta ba da dama. Falamma dakhala alaiha qala laha kaifa anti ya binta rasulillah. Bayan sun shiga zuwa gare ta sai suke ce mata ya kike ya ke yar manzon Allah? Qalat bi khairin bihamdillah. Duk halin da ta ce bi khair alhamdulillah. Thumma qalat lahuma ma sami'tu man nabiyya yaqulu Fatimatu bid'atun minni faman adhaha faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah. Shin ba ku ji annabi yana cewa Fatimatu tsoka ce daga gare ni ba? Wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Qala bala, suka ce haka ne, tabbas mun jiya daga annabi ya faɗi haka. Qalat, sai ta ce fa wallahi laqad azaitumani. Za ta musu ƙarya ne? Za ta musu ƙazafi? Fa wallahi laqad azaitumani, wallahi kun cutar da ni ku biyu ɗin nan. Qala fa kharaja min indiha wa hiya sakhitatun alaihima. Suka fita daga wurinta tana mai fushi da su. Wannan wace irin al'umma ce wadda annabi ya zo ya tarar da su cikin jahala, ya tsamar da su, suna cikin yaƙi da gaba da juna, ya tsamar da su, amma da wannan sakamakon za su saka masa, da irin wannan sakamakon za su saka mata, za su saka ma annabi. So me yasa muke ta tabbatar da wannan abin, muke ta nuna? Saboda wato idan baka san me ke faruwa ba, to za ka samu ruɗu, ka samu cewa al'ummar musulmi za su shiga cikin ruɗin, wato a raba su da ainihin masdarin inda annabi ya ce su koma su a karɓa. Abinda shi ya faru bil fi'l, an ɗaga wasu an nuna, an ture su Ahlul Baiti a gefe, da su da mabiyansu da sauransu, ana kisa, ana wahalarwa da sauransu. Darasin da za mu ɗauka a nan shine Sayyida Zahara ramzi ce ta tabbatuwa akan wilaya, ramzi ce a wurin difa'i ga wilaya. Da haka duk wani mumini, wato Sayyida Zahara ta shakhasa masa me ya hau kansa, wani haƙƙi ne na imamin zamani akan shi. Haƙƙin imamin zamani akan mu shine ya zama cewa mun sallama masa 100%, mu kuma ba shi kariya, mu kuma sadaukar da kawukanmu da duk abin da muka mallaka saboda shi. Wannan kuma hifazan liddin, saboda kiyaye addini. Me yasa babu wani motsi da ke firgita Yahudu a yau in ba motsin shi'anci ba? Babu wani motsi da ke firgita Yahudu a yau in ba motsin shi'anci ba. Saboda usuwarsu da suke da ita, to.
Wannan ne zaka tarar da duk wani shi'i na haƙiƙa bai yarda da nizamin dugat. Zai yi lura da wato wazifar da ta hau kan shi a daidai zuruf ɗin da ake ciki, ya ga cewa ya saukar da wazifar da ta hau kansa. Zuruf ɗinka irin na Imamu Ali ne bayan wafatin Annabi, zuruf ɗin da kuka tsinci kansu kunku, to kana da uswa hasana a Imamu Ali. Zuruf ɗinka irin na Imamu Hassan ne, kana da uswa Imamu Hassan. Zuruf ɗinka irin na Imamu Husaini ne, kana da uswa Imamu Husaini. Zuruf ɗinka irin na Zainul Abidin ne, irin na Muhammadu Bakir ne, irin na Ja'far Sadiq, irin na Imamu Rida, irin na sauran a'imma, Imamul Hadi, Muhammadu Jawad, Hassan al-Askari, kana da uswa hasana. Wannan shine ainihin hakikanin abin da ya faru, ake ta ƙoƙarin abin ne wa mutane ya zama ba a nuna musu ba. Kuma soyayya ga Ahlul Baiti ba mujarradin magana ba ne, ba mujarradin magana ba ne, tsayawa ne a tare da su, kuma tsayawa wa da'a ta Allah. Saboda tsayawa tare da su tsayawa ne ma'ana ga da'a ta Allah subhanahu wataala. Saboda babu ma'ana kana tare da su in baka da'a, tunda a hadisai da dama sun bayyana mi barranta kansu ga wayanda ba su taƙiyai ba a cikin masu da'awar shi'a su. Wallahi babu ɗan shi'a musu wanda ya tsoraci Allah, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikin kirki, ya yi kaza, ya bar kaza, ya bar. So ta wannan janibin kenan. Babban tagomashin da muka samu shine fi'ilan mun samu waɗanda suka ɗauko wato ainihin rayuwa ta a'imma suna ta ɗibiki a nahiya tamu, sai zama abin bai zama muna cikin duhu ba, sai wanda ya ga dama wato idon sai zama a kulle zai wannan. Amma bara'a ga dugat, malam ya yi ilaninta tsayuwa, kuma malam ya wuce marahil da dama, ya wuce marahil da dama, marhala ta sirri da awa sirriya, marhala ta ilani shela yayi, karantarwa, marhala ta duk marahil ya zo su. Wani abu da da yawa ba su fahimta ba, ba su gama gane harkar ba, suna so su mai da harka baya. Yanzu za su ce a yi wani abu da tuntuni an yi shi an wuce. So babu wani daga cikin imamai wanda ya sallama ma tugat ya zauna lahiya da su yi musu shiru. Duk mawaƙif ɗin imamai mawaƙif ne da suke ainihin bayyana nisanta su da dugat da kuma iradarsu na ganin cewa wato saƙo na Allah subhanahu ta'ala an ya tabbatu, an tafi akan abin da Allah subhanahu ta'ala yake buƙata. Da haka yayin da muka ce labbaiki ya Zahara, ma'anar shi shine muna tare da ke ya Sayyida Zahara a wurin taimakon imamun zamaninmu da ba shi kariya, a wurin taimakon addini da ba shi kariya, a wurin taimakon masu taimako da shimfiɗar taimakon daula ta zuhurin sahibul asr wa zaman, wato irin su sayyidul qa'id, irin su jagora sai da hafizahullah. Allah ya riga ya yanke mana uzuri, abubuwa suna ta bayyana mana. Ta wannan janibin kenan an nuna min lokaci, insha Allah za mu takaitu a nan. Magana akan Sayyida Zahara abu ne mai faɗin gaske, wanda sai dai a taɓi jawanib, a bar wasu jawanib ɗin saboda yanayin time. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Muhammad. Ya Allah.